عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan rana ce da muke karatu a cikin littafin Tanbihul Gafilina na Alfaƙih Abul Laisi Nasr ibn Muhammad Alhanafi As-Samarkandi, wanda aka fi sani da Sarmakandi. Kuma in kun tuna, yau za mu tashi ne a babi na farko, shine babul ikhlasi. Wato abin da ake kira ikhlasi da Larabci shine tantancewa, tacewa. Wato idan an ce a labanun khalisun, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani ko, wato in an ce tataccen nono, kaga wanda ba wani abu a cikinsa sai nonon kenan. To haka ake son ibada ta zama, wato kana yin ta ne kawai Allah ne kaɗai, an tace komai da kowa an watsar sai Allah. Shine ikilasi. Kuma shine abin da muka rasa a yau. Galibi zaka ga ana magana akan karatun aƙida, to amma babin aƙida na farko shine ikhlasi. Shi yasa malam ya fara da shi, yake cewa me?
باب الإخلاص. قال الفقيه رحمه الله: حدثنا محمد بن فضل بن أحنف قال حدثنا محمد بن جعفر الكرابيسي قال حدثنا إبراهيم بن يوسف قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمرو مولى المطلب عن عاصم عن محمود بن لبيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Wato wannan sanadi ne, abin da ya faɗa ya ce ƙalal faqihu, shi masanin fiƙihu ne shi malamin. In an ce faqih, ba wanda ya haddace ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, ƙurtubi, ɗan Rushidi, ɗan Ashiri, Askari, wato har a haura zuwa ga Muktasar, har Lawali da Sani ba, ba shine faƙihi ba. Wannan mai fassara sunan shi. Wanda yake faƙihi shine wanda zai dubi yanayin da ake ciki, ya duba nassosin Alƙur'ani da sunna, ya fito muku da mafita akan abin da kuke ciki. To shi Abul Laifi faƙihi ne shi, rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Yace haddathana Muhammad ibn al-Fadl ibn Ahnaf qala haddathana Muhammad ibn Ja'far al-Karabisi qala haddathana Ibrahim ibn Yusuf qala haddathana Isma'il ibn Ja'far an Amr mawla al-Muttalibi an Asim an Mahmud ibn Lubayd anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce. Duk abin da aka faɗa a baya ɗinnan sunan shi sanad.
A ilimin hadisi. Kuma buƙatuwarmu ga ilimin sanadi a wannan majalisi ba ta da yawa, saboda harka ce ta manyan malamai waɗanda suka fara takassus akan abin da ya shafi hadisi. To, da haka za mu je kan matan. Ya ce me?
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: يا رسول الله، وما الشرك الأصغر؟ قال: الرياء. يقول الله تعالى: يوم يجازي عبادي بأعمالهم، اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون لهم في الدنيا فانظروا هل تجدوا عندهم خيرا.
Hal tajiduna, wato kenan ya ce, kala manzon Allah ya ce, akhwafu ma akhafu alaikum shirkal asgar, mafi ban tsoro wanda nake jiye muku tsoro. Nan da aka yi amfani da wakilin suna, nake jiye muku, suwa kenan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama da waɗanda za su bi hanyarsu. Mu da muka bi hanyar sahabbai, to manzon Allah yana cewa sahabbai hadda mu a ciki, cewa abin da ya fi jiye mana tsoro shine ashirkul asgar, shirkar da tafi ƙanƙanta. Ba a samun asgar sai in akwai sagir, sannan a samu kabir, sannan a samu akbar. Ina fata ana fahimta. Wato ismu tafdili ne, fifiko, wato mafi ƙanƙanta daga cikin shirka, ita na fi jiye muku tsoro. Manzon Allah baya jiye mana tsoron babbar shirka. In dai ka ce la ilaha illallahu, bai jiye maka tsoron babban. Zai yi wuya ka zo ka samu gunki kai masa sujada, zai yi wuya. Amma ga wanda za ka iya yi kana cikin masallaci, kana sallah, kana cewa kai mumini ne, kai watakila ma kana cewa ka fi kowa garanti akan imani, sai ka faɗa ciki saboda ƙanƙantanta. Akwai nassosi da yawa na wannan hadisin da ruwayoyi da kuma bayanan malamai da kuma bayanin manzon Allah akan yaya ƙanƙantan take. Ya taɓa misalta musu ƙanƙantan. Ya ce kamar baƙin kiyashi ya yi tafiya, amma cikin dare akan kamfa, akan dutse mai santsi mai faɗi, baƙin kiyashi ya zo ya yi tafiya cikin dare ya wuce. Yanzu hanyar da ya bi ake so ka gano. Eh? Wannan yana da sauƙi? To haka ƙaramar shirka take. Kenan akwai yiwuwar kana yi baka lura ba, saboda ƙanƙancinta sai ka faɗa ciki baka sani ba. ‘Yan uwa, daga nan za mu fara komawa kan tulba. Daga nan za mu fara faɗaka. Daman littafin namu Tanbihul Gafilina ne, a faɗakar da waɗanda suka sau hanya. Allah ya saka wa distinguished senator da alheri da ya ba mu shawarar sa wannan littafi. Daga nan za mu fara komawa kan turba. Anya kuwa ba ni da nau'i na wannan shirkar a zuciyata? Haka ya kamata in tashi daga karatun nan da tunanin cewa anya ko ban da irin wannan nau'i na shirkar tare da ni. Kalu, sai suka ce, ya Rasulallah, su ce kai manzan Allah, wama shirkul asgar, menene mafi kankantan shirka? Qala arriya, sai ya ce riya. Kun gani, daga cikin abin da ya sa ba ma gane karatu, Akwai kasancewar a aro kalmar Larabci a sanya ta a bakin Bahaushe, a hausantar da ita, a mayar da ita Bahaushiyar kalma. To idan an faɗa sai Bahaushe ya ga kaman ya santa. An gane? Kamar yaya? Kaman ka ga arriya'u sai aka ce riya, sai Bahaushe ya ɗauka ya gane. To amma a Larabci menene asalin riya? Abin da ake nufi da riya shine nunawa, san a sani. To amma a shari'a idan ana maganar riya, ana magana ne akan aiki ne wanda yake na Allah, wanda ake yin shi dan Allah. To sai ka zo kai wannan aikin, amma kuma a niyyarka ba Allahn kaɗai ba ne, ko kuma ma babu Allah ɗin. Ha? Ka zo ka yi kabbara Allahu Akbar, kai ne liman. Sai ka ji muryar gwamna, Allahu Akbar. Sai ka daɗa ƙobarewa, ka daɗa jan tangimi. Wannan yanzu wannan tangimin nawaye ba na Allah ba ne, na gwamna ne. Na yi misali da liman ne saboda ni liman ne. Amma malamai sun ce mutum uku su suka fi kowa kusa da riya. Na ɗaya, malami mai karantar da addini, mai jagorancin addini, ya fi kowa kusa da riya. In kana yi dan a san ka, ka yi suna, dan ka tara mutane, dan ka samu kuɗi, ka samu zakka da sadaka, dan ka ƙwanƙwasa ƙofar gwamnati ka shiga, duk nan ba Allah fa a ciki. Kuma mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya tsakani da Allah, galibin malamai a yau haka muke. In ba kana yi dan a san ka ba, to kana yi dan ka tara jama'a. In ba kana yi dan ka tara jama'a ba, kana yi dan ka samu kuɗi. In ba kana yi dan ka samu kuɗi ba, kana yi dan ka shiga gidan gwamnati. To duka wannan ba Allah a ciki. Sai ka sake niyya, Allah gafarta malam. Mutum na biyu da yafi kowa kusa da riya shine mai aikin ibada, wanda yake da ƙwazo wajen ibada, saboda zai zo yana yi dan kaza da kaza. Mutum na uku shine wanda yake yin infaki, yana da dukiya, yana taimakawa addini, shi ma ya kiyaye kansa. Shine sai ya ce, yaqulu Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai faɗa yawma yujazil ibada bi a'malihim, ranan da zai sakanta wa bayi da ayyukansu. Sai ya ce, idhabu ila alladhina kuntum tura'una lahum fid dunya. Ku tafi wajen waɗanda kuke nuna musu, kuke yi dan su a duniya. In kayi don ka yi suna, to tafi gurin inda ake samun sunan ka je ka karɓo ladanka. In ka yi don ka tara jama'a, to je ka wajen jama'ar su biya ka. In ka yi don ka samu kuɗi, to ƙirga kuɗin da ka zo da shi shine ladanka. In ka yi don ka samu shiga gidan gwamnati, to je ka gwamnati ta biya ka. Ina fata ana fahimta. Wannan shine fa ikhlasi. Malamai suka ce riya tana wuri biyu ne: farkon aiki da tsakiyar aiki. Lokacin da za ka yi kabbara Allahu Akbar, ko kuma lokacin da za ka hura loudspeaker ka yi wa'azi ka ce innal hamdalillahi nahmadu, to.
To menene a zuciyarka tukun? Farkon lokacin da za ka yi, me a zuciyarka? Rashin tantance ikilasi shi ya jefa malaman ƙasar nan cikin bala'i, suka ɗauki al'umma suka jefa cikin bala'i. Ta yaya? Saboda sun ɗauka cewa su faɗi abin da zai burge mutane, su faɗi abin da zai tara musu mutane, su faɗi abin da za su ce wa gwamna su ma suna da jama'a, su faɗi abin da za su ce su suka zaɓi gwamnati. Wannan shi ne cin nasara a gare su. Shi kuma wa'azi ana yin sa ne don taimakon al'umma, don gyara al'umma, don ɗora al'umma zuwa ga hanyar aljanna. To sai ya zama na cewa garin haka sai muka sake hanya, muka gafala, muka dawo. Yanzu ni abin da nake ƙoƙarin yi shine in samo ayoyi da hadisai da zan nuna malam wani shirme ne, bai kai ba, bai cika ba. Da zan nuna malam wane lalatacce ne, bai iya ba, bai da ilimi, ni ne nake da ilimi. Malam wane bai da imani, ni ke da imani. Wannan sai ya sa kowa ya ɗebi nasa jama'ar. Wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Allah ya sa mu dace. To bayan an gama aiki fa, na ce muku riya a waje biyu take ko? Da ina da ina? Farkon aiki da me? Da tsakiyan aiki. To ƙarshen aiki fa, ka riga ka gama. Nan babu riya? Abin da yake wajen shine sum'a. Bayan ka gama aiki, ka zo kana tallan shi. To wannan shi kuma sum'a ake kiran shi. In kun duba Ahalari za ku ga bayan ya faɗa warriya sai ya ce wa sum'atu, shine tallan aikinka. Na'am, shin gudun riya za ta sa kar mu shiga gidan rediyo mu yi wa'azi? Ko kar mu shiga kafafen sadarwa na zamani mu yi wa'azi? Da loudspeaker, da muryata babu loudspeaker, da rediyo da talabijin, dukkansu abin da ake buƙata guda ɗaya ne, niyyar me yi yaya take. Ina fata ana fahimta. To, sai ce ku je wajen waɗanda kuke musu riya a duniya, fanzuru hal tajiduna indahum khairan, ku je ku duba shin za ku ga alheri tare da a wajensu. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda al-Imamu Ahmad ya rawaito shi, al-Imamu al-Baihaqi ya rawaito shi, al-Imamu al-Baghawi ya rawaito shi a Sharh Sunna, Ibn Majah ya rawaito shi a cikin littafinsa da sauransu. Shi wannan hadisi har ma mai tace hadisi na zamani Albani ya ingantar da shi, saboda haka kaga ya kura maganan tacewa kenan. To sai mu je gaba.
قال الفقيه رحمه الله: إنما يقال لهم ذلك لأن عملهم في الدنيا كان على وجه الخداع، فيعاملون في الآخرة على وجه الخداع.
Wato shi Alfaƙi Abul Laisi sai ya ci gaba ya ce, innama yuqalu lahum, abin da zai sa a gaya musu zalika, abin da zai sa a gaya musu waccan magana, a ce da su ku koma duniya ku je ku karɓi lada, wanda ba hakan ake nufi ba. Ai Alkur'ani ya nuna mana cewa za su ce a mayar da su duniya, ko kuma ba za a mayar da su ba. To nan kuma sai aka ce Allah ne ma zai ce ku koma duniya ku je ku karɓo lada. Ha? Wannan ana kiran shi tahakkum, ba'a, an musu ba'a. Ita kuma ba'a nau'i ne na yaudara. Ha? Idan ka ce wa mutum Je ka ka duba bayan can akwai jakar kuɗi. Sai ya je shi sai ya ga babu kuɗin. Yanzu me ka masa? Ka yaudare shi. An fahimta da kyau? To Allah ya san babu ladan a duniya, ya ce musu ku je ku duniya ku karɓa. To me ya musu kenan? Ka fahimta? To sai ya ce abin da ya sa za a gaya musu haka, za a faɗa ne ala wajihil khida. Menene fassarar khida'u ne da Hausa? Bari mu sauƙaƙa maka, karka wahala. Ku riƙe kalmar, za mu nemi fassararta. Fa yu'amaluna fil akhirati ala wajhil khida. Wato abin da yasa li'anna amalahum fid dunya kana ala wajhil khida, domin aikinsu da suka yi a duniya ya kasance ne a fuskar yaudara. Ka zo nan masallaci, wurin da ake bautatawa Allah, kuma kai ka zo ne wai neman duniya. To wa kake yaudara? Allahn da ake bautatawa shine ka zo yanzu kake masa yaudara ko kwame? Don haka sai ya ce fa yu'amaluna fil akhirati ala wajhil khida. Da haka su ma a lahira sai a musu mu'amala irin ta yaudara. To wane ne zai musu yaudara? Wa huwa kama qala Allah ta'ala.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا
qalila. Innal munafiqina, lallai munafikai, yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah. Haka suke tunani. Ha? Ni a imani na Allah ba zai yaudaru ba, ba za a iya yaudaran Allah ba. Ban san naka imanin ba. Ha? Amma shi Allah sai ya bada labari ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Suna ha'intan Allah, suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani, amma shi Allah ba zai yi a yaudare shi ba. Sai ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum ko wa ma yakhda'una illa anfusahum. Duk wanda ka karanta daidai ne. Ba wanda suke yaudara sai kansu. Ba za ka iya yaudaran Allah ba. To amma ya ƙyale ka ka tafi akan kana yaudarar, je ka haka. Ha? Mai gida ne yana ajiye kuɗi a jaka. Ashe wani ya san inda mukullin yake, sai ya zo ya buɗe sai ya ɗauka. Shi kuma mai gida sai ya gane cewa ana ɗauka. To da haka sai yana ajiye kuɗi a cikin wannan jakar kuma ya ajiye mukullin a inda yake ajiyewa. In aka zo aka ɗauka, in ya zo ya buɗe ya gani sai ya dariya, sai ya sake ajiye wani. Yanzu kaga ba yaudaransa ake yi ba, yana yin ƙofar rago ne don ya kama mai yi sosai. To haka Allah yake muku. Duk abin da kuke yi yana ganin ku, ya san kuna yi. In kun zo kun mai da addinin ku siyasa, neman duniya, ya sani.
Kuma barin gaya muku gaskiya, ba abin da yake wahalar da Najeriya kamar ɗaukan addini a mayar da shi siyasa. Wai ku kuna so ku ci Najeriya, amma ba ku da quality ɗin da za ku fito ku ce, e, mu ne za mu iya gyara Najeriya, mu muke da gwanintan gyara Najeriya saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Ku yi kamfen kamar yadda ake a sauran duniya, sai ku zo ku ɓuya a bayan addini, ai wallahi tallahi jihadi ne. Jihadi fa kuka ce, kun ku san abin da ake kira jihadi? Kun san abin da ake kira jihadi? Allah dai ya zaunar da ƙasarmu lafiya, amma wallahi ɗabi'unmu na mu 'yan ƙasar nan, ban ce mu kaɗai ba fa, ban ce ɓangaren masallaci kaɗai ba, da coci da masallaci, wallahi azim su suke lalata Najeriya. I don't owe anybody apology. Inda za mu dawo mu haɗu mu koma kan Alƙur'ani da Sunna, su kuma su koma kan Bible ɗinsu, dukkanmu mu karantar da cewa zalunci haramun ne, satan kuɗin ƙasa haramun ne. Wallahi Najeriya za ta yi kyau. In dai kuma ku gwada, ka je ka gaya wa fastoci su gwada, ka gaya wa limamai su gwada, a yi wata 6 ana yin huɗuba a coci da masallaci cewa haramun ne ɗiban kuɗin gwamnati, ba sassauci. Ka gani in ba ga ƙasa ta fara gyaruwa ba. Amma kawai a ɗebo kuɗin gwamnati ana kawo wannan da an ya ɗan ga hasken Allahu Akbar sai ya katuwar kabbara, wancan kuma ana kai mishi kuɗin al'umma ya ce praise the Lord, hallelujah. Munafukai. Allah ya sa mu gama lafiya. Na to saboda haka shi Allah sai ya basu akan wannan tsari, shi yasa ya ce wa huwa khadi'uhum, shi ma Allah. To nan kuma sai ka dawo ka duba mai malaman tafsiri suka ce. Da yawa daga cikin malamai sun ƙi su fassara ha'inci a nan da ma'anarsa, sun ƙi su fassara yaudara da ma'anarsa, sun ƙi yadda su ce shi ma Allahn yana yaudaransu, suna yaudaran Allah, shi ma Allahn yana yaudaransu. Sun ƙi yadda da wannan. Mafi yawan wane ce malaman tafsiri, duk da cewa mukhada'a mufa'ala ce, yukhadi'una yufa'iluna ne, mufa'ala kuma tasduru dauman ko alal aglab min aljanibaini, daga ɓangare biyu take faruwa in dai mufa'ala ce. Sai suka ce amma ana kaucewa asalin ma'anarta, kamar in ka ce aqabtul lissa, kaga ba mu'aqaba bace kenan, kai ne ka masa azaba ba. In ka ce na horar na azabtar da ɓarawo, kaga ba kun azabtar da juna ba ne. Shi yasa sai malamai suka ce to sai a fassara wannan ayar ayi tawilinta, a ce Allah zai sakanta musu yaudarar da suka yi, ba za a ce shi kuma zai yaudare su ba. Wannan shine fassararwa mafi yawan wa malaman tafsiri. Amma Ibnu Jarir Tabari shi yaki, shi ya ce ai shi tunda Allah ya ce yana yi kawai a bashi yana yi, sai dai nashi ba irin nasu ba ne, a bar magana. Ka fahimta? To saura kuma ku je ku buɗe masallacin 'yan tawili da 'yan rashin tawili. Ka san ku ko ina ya kaji an ce wai yanzu ma an samu wasu 'yan madakaliya ne ko makarajiya. Allah ya sauke. Wa idza qamu ila salati, idan sun tashi don yin sallan nan da kasanta ana yi dan Allah, qamu kusala, su sai su tashi da kasala. Ba ka ganin kasalar su sai akan sallah, ba karsashi, ba kazar-kazar. Ka duba yadda muke sallolinmu a yau mana ka gani. In ba za ka iya aunawa da sallarka ba, Kuma mu sallan mu ta maka yawa. To ka auna da masallatai mana, ka dube yadda muke, yaya muke riƙe masallatanmu. Ha? Da yawa masallaci ana masa riƙon me? Riƙon sakainar kashi. Kuma masallaci shine ma'aunin sallah. A nan za ka gane yaya muke riƙe sallar mu. Yura'unan nasa, suna yi wa mutane riya. Wala yazkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambaton Allah sai ɗan kaɗan. Zikiri alama ce ta imani, amma yau saboda shaidan ya biyo ta ƙofar da ba mu sani ba, zikiri sa mu muna nema mu lalata zikiri. Ga masu yi da yawa, amma kuma sai ka ga niyyarsu tana nema ta zama riya. Ta yaya? Suna yi ne don su ba wa wanda ya ce ba haka ake yi ba haushi. Kaga an lalata ibada. Ba a ibada don a ba wa wani haushi. So da ka ina kira ga waɗanda suke yawan zikiri, don Allah su gyara niyyarsu, ya zama don Allah suke yi. Ba ruwansu da wai wani baya so a yi ko ya ce ba haka ake yi ba. Kar ka sa laspika ka yi zikiri wai don ka ɓata wani rai. Ka ɓata aikinka in kai haka. Ina kira ga waɗanda suke cewa nau'in zikiri kaza ba kyau, don Allah su dawo su koma kan yin mai kyau ɗin, su rabu da wanda yake yin ba mai kyau ba. Amma ina ribar ka ka zauna kullum kana cewa ai wane bai iya zikiri ba? To kai ka yi mana mai kyan. Duk da za mu daina sukan juna, mu dawo mu fuskanci abin da yake gabanmu, wallahi da mun ci nasara. Amma duk da hakan nan fa da ake ciki, sai ga mutum wai ya sa wasu malaman a gaba, a sun yi kaza, sun yi, ba haka ya kamata mu yi ba. Allah ya sa mu dace. Ya'ani yujazihim jaza'al kida. Kaga na gaya maka daman malamai sun yi tawili ko? Sai ya nuna maka tawilin, ya ce abin da yake nufi yana sakanta musu sakamakon yaudara, shi ba yaudaran yake ba. Fayubtilu sawaba a amalihim, sai ya ɓata ladan ayyukansu. Wa yaqulu lahum, ya ce da su, idhabu ila dunya ila allazina amiltum li ajalihim, sai ya ce ku koma zuwa ga waɗanda kuka yi aiki domin su. Fa innahu la thawaba li a'malikum, domin babu lada akan ayyukanku indi a wajena. In kana so ka gane wannan a duniya, yanda za a yi maka in ka je wa Allah da wani aiki da ka haɗa shi da wani, ka je ka samo mota wacce babu irinta a ƙasar nan, ka je ka siyo daga waje, sai ka je gidan gwamnati, sai ka samu gwamnanku, sai ka ce ranka ya daɗe, na kawo maka kyautar mota ne, babu irinta a ƙasar nan. In gwamna ya gani ya ce, kai, motar nan tana da kyau ce, amma na kawo maka ne da kai da matar kukunka, ku haɗu akan wannan mota. Ai in kai wasa ma daga ranar zai ce kar a sake barin ka ka shigo gidan gwamnati, dan ka rena shi. Ya za ka haɗa shi da matar kuku, ka ce wai ka ba shi mota da shi da matar kuku su raba? A'a, wannan wani irin reni ne, gwamna. To ai duk wanda ka haɗa shi da Allah, ai bai kai matar kukun gwamna a wajen gwamna ba. Ƙasƙanci shi bai kai nan ba. Ina fata kana fahimta. Saboda haka shi ma don Allah ba, shi yasa Allah baya ba zai karɓa ba.
لأنها لم تكن خالصة لوجه الله تعالى.
Abin da yasa domin wannan bai zama don Allah ba, shi yasa Allah baya so. Wa inna ma yastawjibu al-abdu thawaba idza kana amaluhu khalisan liwajhi Allah ta'ala. Bawa yana wato zama wajibi, yana wajabta ya samu lada a wajen Allah ne idan aikin nasa ya zama dan Allah. Fa idza kana li ghairihi fihi shirkatun, idan waninsa yana da wata ‘yar haɗaka, bari aminu, sai Allah ya barranta daga wannan. Wato idan ya zama cewa yana da wani abu, to fallahu bari'un minhu, Allah ya barranta daga wannan, ba ruwan shi da wannan. To sai kuma ya ce,
قال حدثنا محمد بن فضل قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا إبراهيم بن يوسف حدثنا إسماعيل عن عمرو عن سعد بن أبي سعد المقبري عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
قال حدثنا محمد بن الفضل حدثنا محمد بن جعفر حدثنا إبراهيم بن يوسف حدثنا إسماعيل عن عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wato wannan hadisi a hadisin Ibn Majah wanda asalinsa yana cikin Muslim, riwayar Abu Huraira cewa ya Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, kenan hadisi ne kudusi. Wato hadisi kudusi shine wanda yake hurucinsa na manzon Allah ne, amma ma'anarsa wahayi ne. Bambancin shi da Alƙur'ani shine shi Alƙur'ani ana yin ibada da shi, yuta'abbadu bi tilawatihi. Sannan kuma akwai sharaɗin tabbatan Alƙur'ani sai da tawatur. Amma shi hadisi kudusi ba haka ba ne. To Allah yana magana ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatuwa na masu haɗaka daga yin haɗaka, na wadatu daga yin haɗaka, ba na buƙatar ta. ‘Yan uwa, haɗaka a wajenmu mu bayin Allah shine yake kawo cika. Yin haɗaka shi ke kawo cika a wajenmu mu bayin Allah. Ha? Yin haɗaka ke kawo cika. Da kaga an wuce mu a kasuwanci da wasu harkoki a ƙasar nan, daga cikin dalilai akwai rashin yin haɗaka. Akwai hadisi tabbatacce ƙudusi kuma, Allah ya ce ana salisu sharikaini idza sadaka wa bayyana. Ni ne na ukun waɗanda suka yi kamfani, mutum biyu da suka haɗu suka yi kamfani, ni ne na uku. In dai za su yi gaskiya su bayyana abubuwa ba cuta, to zan zama na uku. Hadisin nan bai ce masu imani ba, ya ce kawai waɗanda suka yi haɗaka. In kana nema ka ce Allah ba zai shiga kamfanin waɗanda suka haɗu su biyu ba musulmai ba suka haɗa kamfani, to sai ka nemo wani dalilin daban, amma wannan dalilin dai ya nuna zai shiga. To yau su waye ba sa yin haɗaka? Kuma me yasa ba ma yin haɗakar? Waɗannan na daga cikin karantarwar da ya kamata mu fitowa da duniya mu nuna musu, amma ba mu da lokacin wannan. Muna can tukun muna karantar da rigima a masallaci. Wannan masallacin ya yi rigima da wancan, waccan ƙungiyar ta yi rigima da wancan, waɗannan jama'an su yi rigima da waɗancan, Shi ne abin da muke ganin zai kai mu. A hankali duniyar tana daɗa kuɓucewa a hannunmu, mutanenmu na daɗa zama bayi, ana daɗa yin tsare-tsare da za a ƙasƙantar da mu, a karya mu, a mayar da mu ba komai ba. Amma duk ba ma iya tuno irin karantarwar da za ta fito da mutane daga wannan. ‘Yan uwa, ku dinga yin haɗaka. Waɗanda ba ku ba haka suke yi. Waɗanda ka gansu suna cika shago da jari, waɗanda ba ku ba, suna samun tallafi ne na farko tukun daga junansu. Ta yaya? Wannan ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan siyasa ne, yana iya ajiye kuɗi da yawa a gidan shi ko a banki, sai lokacin kashewa ya yi ya zo ya kashe. Shi kuma wannan ɗan kasuwa ne, ya iya juya taro da kwabo, sai ce to zo ga miliyan 100 ka dinga juyawa. Nawa za ka dinga bani duk wata? Ce zan dinga kawo maka kaza. A yayi kaɗa ce to ai ribar da za a ci ba ta to shikenan. Kuɗinsa miliyan 100 suna nan da ransu. Shi kuma wannan ba zai ɗauko wata hidima da tafi ƙarfin jari saboda ya ga miliyan 100n mutane sun shigo hannunsa, kamar yadda mu mutanenmu suke yi. Haka mutanenmu suke. Ka ɗauki kuɗi ka ba wa mutum ka ce ya juya ka gani, ko dai ya ɗebo hidimar da za a yi aihuwar guzuma, kuɗin su lalace, kai ka rasa, shi ya rasa, ko kuma ya hana ka yarjejeniyar da kuka yi cewa in an samu riba za a raba bisa ƙa'idar shari'a, shi sai ya ƙi. Da lokacin ya yi sai ya ce, oh, yanzu ka duba mutumin nan yana kwance, wai zan kai masa wannan kuɗin. A kwance ya samu wayannan kuɗin? Saboda Allah a kwance. Ko kuma ya kaji ya ce to abun da ma kuɗin ma namu ne. Eh, wai shi ma sata yayi, ai na gwamnati ne. Kuma daga cikin matsalolin Najeriya akwai maganar cewa dukiyar ƙasa tamu ce, saboda haka kowa ya yi ƙoƙari a yi rige-rige. Sabiqu ila nairatin min Najeriya. Kasa haka yan Najeriya suke, wai ai gaggawa kowa ya je ya ɗebo nashi. Duk wanda baka ga bai ɗiba ba to bai samu hanya ba ne. To sai ran da muka ajiye wannan tunani tukun, sai ran da muka gane cewa kuɗin ƙasa amfanin shi shine yawa al'ummar hidima gaba ɗaya. Idan ni zan samu wani abu a jikin ƙasa, to ya zama cewa akwai ƙa'ida da tsarin mulkin ƙasa ya ce a bani irin wannan kuɗin. Wai sai ce dai haƙƙinmu ne. To ai haƙƙinka yana da iyaka, ala gafarta malam. Is defined. In dai haƙƙinka ne, yana da iyaka, is defined, is identical. Za a iya gane nawa ne haƙƙinka ne a Najeriya, ka zo a baka ka tafi, dan Allah ka rufe mana baki. Wayanda suke ɗiban Najeriya nan haƙƙinsu suke ɗiba? Kaga mutum ya koma ya zama wani kaman wani dagwal aka ɗan ƙera shi, yana wani sheƙi kawai saboda ya shiga cikin kuɗinmu. Yanzu shi ba haƙƙinsa yake ɗiba, dan tsakani da Allah wannan haƙƙinsa yake ɗiba. Eh, kuɗinmu ne, amma ba wai na in je in ɗiba ba. Kuɗinmu ne na amin aiki da shi, ‘ya'yana su samu makaranta mai kyau, matata ta samu asibiti mai kyau, in taka kwalta mai kyau da motata. Wannan shine haƙƙina ni da na sani a ƙasar nan. Ni ban shi yasa ka ga ban damu da in je, inda ina cikin wannan tunanin za ka gani kullum a hanyar ofishin gwamnati. Amma ni in kana so ka ga na ɓata a Abuja, ce mun ofis kaza, sai ga ban san wajen ba.
Amma kana cewa masallaci kaza ko makaranta kaza, to zan kai ka. Ai a nan na taba faɗa a tafsiri ko na ce duk wanda ya san ina zuwa ofis leƙe-leƙe, in bai tona min asiri ba ban yafe ba. Ha? Amma ban an kawo alagata aka kawo sai ƙyale. A wanda za a kawo ɗin, to in ka duba in aka yi lissafi sai an mun ciko. Ina gaya ma gaskiya, in dai aka kawo kuɗin gwamnati nan aka bani, to in aka yi lissafi wallahi sai an mun ciko. Haƙƙina da ni da 'ya'yana a yi lissafi mana fitar mu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah shi a wajensa haɗaka rashin cika ne, don ya wuce ya yi haɗakan. Ha? In baka gane ba, ka je Dubai. In ka ga mutum yana neman wani su haɗu su kama ɗaki a Dubai, me ya faru ne? Ba, eh? Rauni ne mana. Rauni ne ya sa haka. In ba haka ba ai sud zai je ya kama. An gane? Saboda haka Allah ko bai da rauni balle ya buƙaci haɗaka da wani. Saboda haka in za ka bi Allah ka bi shi shi kaɗai kawai. Na'am.
أنا أغنى عن العمل الذي فيه شركة لغيري، فمن عمل عملا أشرك فيه غيري فأنا منه بريء.
To wa ma'ana ƙaulihi, ni nawa haka ya ce. Wa ma'ana ƙaulihi, abin da yake ma'anar faɗinsa da ya ce ana agana shuraka'i ani shirki, ma'anahu, ma'anarsa ana ganiyun anil amalin ladhi fihi shirkatun. Wato ni a wadace nake daga aikin da yake akwai haɗaka a ciki. Ni a wadace nake in dai akwai shirkatun, akwai wata alaƙa, wani share, shine shirka. Wani share, wato wani kaso na wani mutum wanda ba ni ba, ko wani abu wanda ba ni ba. Mimman amila amalan li gairi wajihi, na wanda ya yi aiki ba dan ni ba, fa ana minhu bari'un, to ni na barranta daga gare shi. Ya'ani abin da yake nufi minal amali, na yin aiki. Wa yuqalu, ana kuma iya cewa ya'ani minal amili, wato da Allah ya ce na barranta, to yana nufin ya barranta daga aikin ko ya barranta daga mai aikin, duk ɗaya ne. Fa fi hadha al-khabari dalilun ala anna Allah ta'ala la yaqbalu min al-amali shay'an illa ma kana khalisan liwajhihi. Dalili ne akan cewa Allah baya karɓan wani abu na aiki sai wanda ya zama tatacce dan shi. Fa idza lam yakun khalisan, idan bai zama tatacce dan Allah ba, fala yuqbalu minhu, ba za a karɓa masa ba, wala thawaba lahu, babu lada a wajensa fil akhirati, a lahira, wa masiruhu ila jahannama, makomarsa ita ce jahannama. Na'am.
والدليل على ذلك قوله تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء.
Dalili akan haka shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu ma na fiha ma nasha'u. Wanda yake son duniya ita ce ajila. Kalla balla a takafunal yakafuna al-ajilata wa yadharuna al-akhirah. Kaga ajila ita ce duniya. To wanda yake son duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta masa mu bashi abin da muka so, za mu bashi duniyar. Wannan abu ne wanda ya kamata mu fahimce shi da kyau.
A duniya a yau, musulmai mun yi watsi da ita. Mafi yawa daga cikin musulmai mun yi watsi da duniya da sunan me? Da sunan cewa mu masu neman lahira ne, mu masu imani ne. Amma in ka dawo ka kalle mu kuma sai ka ga anya lahiran nan mako da gaske muke yi. Wani abu da zai nuna maka ba ma tafiya daidai, ka duba irin lalacewar da ƙasar nan take yi day in day out. Yanda ka san ragga haka Najeriya ta zama. Ka san ragga ko? Ka yawa. Yanda ka san tsumma. Ka san idan tsumma ya yage, in ka ɗauko allura za ka ɗinke. To inda ka sa allurar ka sa zare, sai shi ma ya ɓarke. Haka Najeriya ta zama yau. Tun ba ma so mu yadda, har kowa yanzu ya yadda cewa Najeriya is not healthy. Najeriya ba lafiyar ta kalau ba. Kowa ya yadda da wannan. Wanda ya fi kowa iya munafunci ma ya yadda da wannan. Daga cikin abin da ya kawo mana haka akwai komawa da muka yi wai muka fake kuma yanzu a jikin wai addu'a. Da kayi magana ce Najeriya sai addu'a, kuma baya addu'ar fa. Wai ya ce sai addu'a, kuma gashi baya addu'ar. Har wata rana na yi wani karin magana, na ce we can never substitute action with supplication. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu mu canja yin abin da ya kamata da addu'a ba, ba za su haɗu ba, ba za su canju ba. Ba dama ka ajiye aiki ka gwada mana, ka gwada a jikinka. In ka je gida aka jera maka abinci, ka ce a kwashe, za ka yi addu'a. Kai ta addu'a, Allah ka sa in ƙoshi, Allah ka sa in ƙoshi. Yanzu in kai haka ya sunanka? Ko silori. Ko ba haka ba? Da ka zama, to ai haka muke wa Najeriya. Mu yi abin da ya dace a ƙasa, mu daina kwasan dukiyar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. A daina ɗaukan aiki mutane aiki saboda sun san wane. A daina ƙyala mutum in yayi ba daidai ba, ba tare da an hukunta shi ba saboda ya san wane. A daina cuwacuwar zaɓe. A daina karya doka. Average ɗan Najeriya ya fi ƙarfin ya bi doka, haka yake gani. Average ɗan Najeriya, tsaka-tsakin ɗan Najeriya. Yanzu in ina so ma in sauƙaƙe maka rigima, ka gane abin da nake faɗa sosai, sai in ce kar ka ɗauko manya waɗanda su wai suna cikin gwamnati ne ko suna kaza shi yasa suka ƙi bin doka. Ka koma yanzu nan in ka fita gefen gari, kaman Suleja, kaman Maraba, kaman Gwagwalada, ai akwai okada ko? Ko babu? Ko baka taba gani ba? Akwai su ko? To dan Allah idan ka samu guda 100 a tsaye, guda nawa ne zaka ga plate number a jiki? Na? A cikin 100? To ai ƙasa ta yi kyau in dai za a samu 10. Da wahala ka samu guda ɗaya mai plate number. Kuma maimakon ta inda zaka gane cewa ban ma gane me ya kamata mu yi a ƙasar ba. Idan aka samu wata matsala ya ce kawai abin da za a hana goyin. Ka ƙara yawan marasa aikin yi, bokonka bai da kyau.
Da kamata ya yi sai a zauna a tilasta musu bin doka, a sa dokoki waɗanda za su taimaki ƙasa. Idan ka samu, muna da goyin, misali goyin 1000, in dukansu suka je suka yi rijista, kuɗin gidan wa zai shiga? Gidan gwamnati. Ba samu kuɗin shiga ba? Kun zo kuna ta damba akan kuɗin mai. Sannan ka sa kowanne ya sa wata alama a jikinsa in dai zai yi aikin da dole ne a gane shi. In crime kake so ka tsare, in dai akwai numban nan kuma ya zamana cewa an yi abin nan. Na gaya muku abin da na gano a Rwanda, na taɓa faɗan wasu part of it. Abin mamaki, na kasa ganin mashin ɗaya, okada ɗaya wanda bai da number. Kuma na kasa ganin guda ɗaya wanda zan ga mutum uku a kai. Na kasa ganin guda ɗaya wanda za ka ga babu helmet. Kowanne daga cikinsu, kowanne mai mashin yana da helmet guda biyu, ɗaya na kan shi, ɗaya na rataye. In ka zo hawa, kai ma ba sai an gaya ma ba, kawai za ka ɗauka ka sa. In ka yi mummunan tuƙi, a wayarka za ka ga alert. Yadda ka ga kuɗi na shiga alert cikin wayanmu, haka in ka yi mummunan tuƙi, kawai an riga an haɗa plate number ka da wayarka, da lambar wayarka. Mu nan yanzu shekara nawa ana neman ai national ID card ya gagara? Shekara nawa? Kuna ganin abin mamaki ne? Tun lokacin Minista Shata fa ake maganan national ID card, ko ba haka ba ne? 76 aka fara maganan national ID card. Kowace jiha sai da aka yi office za a yi national ID card. Abin mamaki ya kasa faruwa, kuma har yanzu a ƙasar nan ba a iya ɗaukan wani mutum guda an hukunta shi akan cewa ya cinye kuɗin national ID card ba. Projects irin waɗannan su ne masu abin nan. Ɗazu nake gaya wani mutumi da ya kawo min ziyara, sai muna maganan Najeriya da shi. Sai na ce, ai na gaya maka wani abun sai ka yi kuka. Na gaya masa abin da ya faru a waccan gwamnatin. Aka kafa kwamiti, Ingila, wata ƙungiya daga Ingila za ta ba da CCTV kyauta a sanya a ƙasa. Ta ce amma sai an ba wa, sai gwamnati ta fitar da hannunta, ya zama an yi wani kwamiti wanda zai sa ido kuma ya zama people of integrity. Lokacin wannan Sarah, akwai wata Sarah Jibrin, ita ce special assistant ko advisor on ethic and values. Sai ta ɗebo, garin ɗebowa Allah ya jarabce ni aka sa sunana a ciki. Aka zo aka an yi inaugurating wannan gwamnatin ta tafi, sabuwar gwamnati ta zo. Da muka ce wani wai ga abin da ake ciki fa, a yi ƙoƙari a zartar da wannan abu, ya ce wa mu kawo miliyan 50. Na ce, aka gaya min, na ce miliyan 50 na me kuma? Wai za a kai wai a sa hannu. Na ce to Allah ya sauke, ni ku fitar da ni ma daga cikin wannan harkar, ni ban san ta ba. CCTV fa za a kawo a sanya a manyan biranen ƙasar nan kyauta, ba da kuɗin gwamnati ba. Na farko zai creating job, za ka samar da aiki. Na biyu zai samar da security. Duk ƙasashen da ka ga security yana yiwuwa, za ka ga cewa ana amfani da wayannan gadgets ɗin ne. Kai, kar ma in kai ka da nisa ba, an taɓa sa na, an taɓa ɗiban kuma kuɗin Najeriya ma an sa kyamarorin jabu a titin Abuja. Ko ba sa ba? To, kai dai Allah ya taimaki Najeriya. Saboda haka shi yasa ka ga dole ne kullun ladan ya ce mana lokaci yayi. Allah ya sa mu gama lafiya.